Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf ya sha alwashin maimaita salon jagorancin Kwankwaso a Kano. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya sha alwashin riƙo da akalar jagoranci kamar yadda ubangidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a lokacin gwamnatin jihar. Abban na Kanawa ya yi wannan furuci ne a jawabinsa bayan ya tabbata cewa shi ne zaɓaɓɓen gwamnan Kano, yayin da yake yi wa Kanawa godiya da suka danƙa masa amanar su a hannunsa. Ya ce su sha kuruminsu don ba za su yi nadama ba. Sabon zaɓaɓɓen ya ce zai gudanar da gwamnatin da za ta fifita maslahar al'umma da kuma kyautata ilimi. Ya ce al'ummar jihar sun nuna masa ƙauna a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe da kuma a ranar zaɓe, duk bai ɗauki salon amfani da abin duniya ba wajen neman ƙuri'unsu, inda ya ƙara da cewa muna godiya ga Allah da ya bamu wannan nasara duk da ƙalubalen da aka fuskanta da kuma tambarin jam'iyyarmu da ya yi dishi-dishi a takardun zaɓe da yadda abokan hamayyarmu suka yi amfani da abin duniya don a kaɗa musu ƙuri'a. Ya ƙara tabbatar mana da cewa taliya ba ta zaɓe a cewarsa. Ya ƙara da cewa ba zai yi sako-sako wajen yaƙi da cin hanci da kyautata rayuwar al'umma ba. Haka kuma ya ce zai bayar da fifiko wajen kyautata ilimi da lafiya da kasuwanci da tsaro da harkokin noma. Abba Gida Gida ya ce cikin kwanaki 100 na farkon mulkinsa zai yi ƙoƙarin inganta ɓangaren ilimin jihar. Haka zalika Abba Gida Gida, wanda tsohon kwamishinan ayyuka ne a zamanin mulkin Kwankwaso, ya alƙawaranta cewa zai ƙarasa dukkan ayyukan da gwamnatin jihar ta yanzu ta faro matuƙar za su amfanar da al'ummar jihar. A dai ranar Litinin ce hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan ya lashe zaɓen da aka gudanar da ƙuri'u 1,119,000 bayan doke babban abokin hamayyarsa mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC mai mulkin jihar, wanda ya samu ƙuri'u 890,705. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah kai riƙo da hannunsa, ka ba shi ikon cika dukkan alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano, ka sa ya ciyar da jihar Kano gaba, ka ɗaukaka jihar Kano, ka kuma ɗaukaka arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.